Ku yi tunanin wata fatalwar ƙarfe wanda ba a ganin ta, ba a jin ta, ba a jin motsinta, sannan ba ta barin wata alama. Tana shawagi a sararin samaniya a nisan mita 15,000, tana yi mana kallon ƙuru daga inda ba mu sani ba. Wannan ita ce babbar alfaharin fasahar Amurka, sannan ita ce kambi a rumbun makaman hukumar leƙen asiri ta CIA da kuma rundunar sojojin saman Amurka. Wannan shine jirgin da aka yi ikirarin ba zai taɓa yiwuwa a kutsa cikinsa ba. Sun sa masa suna RQ-170, wanda ƙwararrun sojoji suka fi sani da babbar Kandahar, wato Beast of Kandahar. Amma ya za ku ji idan na gaya muku cewa wannan fatalwa, wannan babbar dabba da ba a iya kayar da ita da duk wani irin makami mai linzami da aka harba mata, ba makami aka yi amfani da shi ba wajen saukar da wannan jirgin, sai dai an jawo shi ne da dabara cikin ruwan sanyi, tamkar yadda ake jan zakin da aka riga aka horar ta yadda zai sauka lafiya ƙalau a kan ƙasar da ake ƙoƙarin yi wa leƙen asiri? A tsarin yaƙi na zamani, harsashi ɗaya zai iya kashe soja guda ɗaya, amma lambar asiri ta fasaha, wato code, ta iya rushe daula baki ɗayanta. A yau ba wai za mu yi magana ba ne akan wani ɗan ƙaramin lamari da ya wuce. A'a, za mu yi magana ne kan babbar girgizar fasahar soja a ƙarni na 21. Masu sauraro, yau zan bayyana muku dalla-dalla kan yadda Iran ta yi nasarar gudanar da wani aikin da ake ganin ba zai taɓa yiwuwa ba, da kuma yadda wannan gagarumar dukiyar ta Amurka ta koma wani mafarki mai ban tsoro da ke ci gaba da tayarwa fadar Pentagon hankali har zuwa wannan lokacin. Masu sauraro, ku ɗaura ɗamararku, sannan ku yaɗa wannan bidiyo, domin a yanzu zai canza yadda kuke kallon yaƙunan zamani har abada. Jirgin yana kan aikinsa na yau da kullum, yana sanda daga sararin samaniyar Afghanistan zuwa sararin samaniyar Iran. Wannan jirgi ne da ke ɗauke da mafi kyawun abin da ƙwaƙwalwar ɗan adam ta taɓa ƙerawa, fenti na musamman da ke tsotsa hasken rada ta yadda ba za a taɓa ganinsa ba, na'urorin hango zafi da haske masu iya gani a cikin duhu, hanyar sadarwa ta tauraron ɗan adam mai cike da sarƙaƙiya wanda ke ɗauke da lambobin sirri na musamman. Daga ɗakin sarrafa jirgin da ke jihar Nevada, matukan jirgin na Amurka suna zaune akan kwamfutocinsu suna lura da shi, suna kallon duniya daga sama cikin kwanciyar hankali. Amma a ɗaya ɓangaren kuma, a ƙasa akwai wasu idanuwa da ke lura da komai. Wanda tuni mahukuntan Iran suka gano yawan kutsen da wannan jirgin ke yi, amma maimakon su harba masa makami mai linzami su tarwatsa shi, sai suka yanke shawarar kafa masa tarko mafi girma a tarihi. Lokaci ɗaya dakarun yaƙin fasaha na intanet na Iran suka kaddamar da wani mummunan harin da ya ba wa duniya mamaki. Ba su kaddamar da harin kan jirgin kansa ba, a'a, sun farwa cibiyar tauraron ɗan adam da ke haɗa jirgin da cibiyar sojojin Amurka ne. Cikin ƙiftawar ido kuwa hanyar sadarwa ta yanke, fuskar kwamfutocin da ke Nevada kuma suka yi duhu. Fatalwar ta zama makaho, kurma, bebe, tana shawagi ita kaɗai a sararin samaniyar maƙiyanta. Wanda a nan ne wata irin mummunar hazaƙa ta fasaha ta fito fili. Injiniyoyin Amurka sun riga sun tsara manhajar jirgin don ya kasance mai matuƙar wayon gaske, musamman idan ya rasa hanyar sadarwa. Amma tambaya shine, wace irin hanya jirgin ke da ita? A sauƙaƙe, manhajar tana komawa tsarin tuƙin kai da kai, sannan ta yi amfani da bayanan taswirar yanayin GPS domin ta komar da jirgin cibiyar da aka taso shi a ƙasar Afghanistan. Wanda masu sauraro, idan kuka kalli wannan fasaha za ku ga mai kyau ce matuƙa da gaske. Amma sai dai a nan ne babbar matsalar da ta sa janar-janar ɗin Amurka cizon yatsa a lokacin da ba su yi tsammani ba. Sun bar wata ƙaramar kafa wanda ta zama kuskuren da ya zama ajalinsu. Ba su ɓoye saƙonnin GPS ɗin gaba ɗaya ba, wato encryption. Masu sauraro, Iraniyawa ko da suka ga wannan kuskure, sam ba su yi ƙoƙarin lalata jirgin ba. Kawai abin da suka yi shine tura masa bayanan GPS na ƙarya waɗanda suka fi ƙarfin asalin wanda tauraron ɗan adam ke bayarwa. A taƙaice, sun sanya wa ƙwaƙwalwar jirgin guba, wanda ya zama wannan manhajar ƙwaƙwalwar ta kwamfuta wanda ke cikin wannan babban Kandahar ɗin ta yadda da wannan ƙaryar. Ya yi zaton cewa yana kan hanyarsa ta komawa Afghanistan ne, kuma a daidai lokacin da yake tunanin cewa a yanzu zai sauka lafiya a filin saukar jiragen na Amurka, ashe a zahiri yana sauka ne a cikin saharar da ke tsakiyar ƙasar Iran. Jirgin ya sauka lafiya ƙalau ba tare da ya farfashe ba, in banda wasu 'yan ƙananan kurjewa da ya samu a ƙasan shi. Taskar dai ta shiga hannun mutanen Iran. Masu sauraro, Lokacin da Iraniyawa suka buɗe wannan baƙin akwati, shin kun san me suka gano? Wannan ba wai kawai jirgi ba ne, kamar sun samo wani babban ƙamus ne na fasaha da aka haramta wa wasu. Bari na taƙaice muku abin da suka samu. Abu na farko, sirrin kasancewarsa fatalwa, wato stealth. Sun gano ainihin sinadarin fentin da ke shanye hasken na'urar rada. Sannan na biyu, tsarin ɓoye saƙonni. Sun gano yadda Amurka ke amfani da lambobin sirri wajen sadarwa tsakanin sansanoninta da jiragenta, tare da hotunan sansanonin har ma da bayanan sirri daban-daban. Sannan na uku, zuciyar jirgin. Wani ƙaƙƙarfan inji ne da ke amfani da ɗigon mai, amma yana iya yin tafiyar dubban kilomitoci da gudun da ya kai kilomita 350 a cikin sa'a guda. Abu na huɗu kuma shine idanuwa masu kaifi. Fasahar na'urar rada ta zamani mai yin scanning a aikace wani abu ne mafi girma da ɗan adam ya taɓa cimmawa a fagen bincike da sanya ido. Sai dai tambaya shine, shin Iran ta tsaya akan ɗaukar hotunan tarihi da jiragen ne kawai? Masu sauraro, sam ba haka ba ne. Iran ta fara aikin warware wannan fasaha mafi muni ne a tarihi. Sun wargaza jirgin gaba ɗaya ƙusa bayan ƙusa. Sakamakon ba wai kwafinsa kawai suka yi ba, sun bunƙasa shi ne suka mayar da shi wani makami mai kisan gaske, wanda daga nan ne aka haifi wani makamin Iran mai suna Shahid 171, wanda hoton asalin na Amurka ne ba ragi ba ƙari, amma an yi masa wani kwaskwarima mai ban tsoro. Asalin jirgin Amurka an kera shi ne domin leƙen asiri kawai, amma na Iran ɗin ya zama mai kisan ɓoye. Sun samar masa da wani ɗaki a ɓoye a cikinsa domin ya ɗauki bama-bamai masu ƙwaƙwalwa da ma makamai masu linzami na Sadid. Sai dai masu sauraro, ba a nan gizo ke sakar ba. Iran sun sake ƙera wata runduna ta ƙananun kwafin wannan jirgin irin su Shahid 191, Shahid 161 da kuma Shahid 141. Wanda waɗannan jirage ne masu sauƙin ƙerawa waɗanda ke tashi a cikin rukuni don kai hari kan abin da aka tura su cikin daidaito kafin su koma sansaninsu. Sannan a nan ne wata babbar masifa ta sake bayyana. A fagen siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa, fasaha ita ce kuɗi mafi daraja. Iran sam bata adana wannan taska a wurinta kawai ba, an sayar da wannan sirri zuwa ƙasar China da kuma Rasha. China ta yi karatun ƙwaƙwaf ga sirrin da ke mai da jirgin fatalwa a sararin samaniya da kuma na'urorin lantarkin da ke cikinsa. Yayin da ita kuma Rasha ta samo fasahar da za ta yi amfani da ita domin gano tsarin jirgin ko kuma dabarar da ake amfani da ita a nan gaba. Wannan ita ce babbar barazana ga masana'antun makaman Amurka. Domin yanzu dabbar Kandahar ta daina zama abin alfahari a wurin yaƙi. Kuma asara mafi girma a nan ba wai asarar jirgin ba ce. A'a, asarar ita ce ka sadaukar da kwakwalwarka ga maƙiyanka su riƙa amfani da tunaninka. Kuma masu sauraro, wannan shine abin da ya faru da wannan jirgi guda ɗaya tal. Amma yanzu ya za ku ji idan na gaya muku cewa wannan ba ita bace kawai ganimar da Iran ta samu? Masu sauraro, wasu rahotanni sun nuna cewa manyan bama-baman GBU ma masu rushe katangar ƙarfe da kuma makamai masu linzami na Tomahawk su ma sun fada cikin wannan tarkon. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.